Daina haɗa ni da ita. Kai mutumin kirki ne? Mutumin da ga zalmalulunsa, jelansa yana yawo a duniya, zaka ce kar a haɗa ka da ni? Shekara ta 8 a social media, ba a taɓa kallon tsuliyana ba, amma na kawo ka cikin wata 2 zalmalulunka ya bi duniya. Kai har kana da sauran mutunci? Ai da ka san kanka kai ɗan gidan mutunci ne, wallahi billahi azim da ɓoye kanka za ka yi, saboda kai ba ɗan social media ba, ba modeling kake yi ba, ba talla kake yi ba, ba komai ba. Wannan iftila'in ya same ka, wallahi sai ka ɓace in kai mai hankali da tunani ne. Amma wai sai ka zo kana so ka yi dragging wacce ta baka popularity. Wa ya san ka? Jama'a, kun san shi? I'm asking this question: did you know him? Na yi shiru a wannan lokacin saboda in nuna maka da cewa ba a isa a sani in yi magana a lokacin da ban yi niyya ba. Abin ya yi yanzu kusan shekara ɗaya, kuma na yi niyya in yi magana and nobody is going to stop me. Did you guys know him? You don't know him. Makarantanka bai maka amfani ba. Bari in gaya maka, you will learn in a hard way a hannuna idan baka daina bina ta zagon kasa ba. Cewa ya yi fa idan yana raye, idan kuka kalla sai da Sadiya Haruna tana wannan bulbalin bala'i, ku tambaye ta, ba ma ni ba. In kun ga mutum yana haka a media, ku kira shi, ku tambaye shi, ku ce, "What's the problem? There must be something now. I be mad person ne?" I'm not mad. Cewa yayi idan yana raye ba zan yi zaman aure a duniya ba. Who be your papa? Who be your papa where you go say if you are alive ba zan yi zaman aure ba? Who are you? Bokayenka na Bama ko bokayenka na Maiduguri sun isa su fi ƙarfin Allah da manzansa ne? Wallahi ƙarya kake, saboda your life is useless. Kana da 43, baka haihu ba, baka da takamaiman macen da yau za ta zauna ta faɗi alkhairinka a cikin mata biyar ɗin da ka aura. Your life is miserable and you want mine to be miserable? Hell no. Na aure at the age of 16, sorry, 15. Na haihu at the age of 16, and my daughter now, she is 10 years old. And insha Allah, idan muna cikin masu rai da lafiya, I am very young and I have a long way to go. Any evil thing that you are planning against me, I send it back to you and I reject it. Wa ya san ka? Makarantanka bai maka amfani ba. Lokacin da tsiraicinka ya fito, ba duka matayenka sun guje ka ba? Ni na zauna da kai, sai ka ce ni na haife ka. Kowa in ya tashi zagin shi da menene, a kaina yake zuwa yake zubawa. Haka ne in enduring. Ni ne yau da na rufa maka asiri kake ƙoƙarin ka dinga manipulating ina ta bayan fage. Ni da na rufa maka asiri, na yi accommodating ɗinka a gidana, ka ci abincin gidana, ka sha ruwan gidana, na rufa maka asiri, ni kuma za ka tona min asiri har ka ce kar a haɗa kanka da ni? Who are you? Ai na fi ka mutunci wallahi, saboda ni har gobe shekara ta 8 a social media ba a taɓa kallon suliya na ba. So be careful. In ka fasa, na daina. In ka ce za ka yi, daga nan har illa masha Allah mu ci gaba, saboda in ka san farkon rigima baka san ƙarshen shi ba. Ka fita sabgata, ka dinga ka daina bina ta zagon kasa. Jama'a, Anti Jamsi tana nan, bata mutu ba. Mutumin da ba ku fa san me ya faru ba a bayan fage. I have been hiding. Bani da auren, mun rabu, but I'm saying ina da aure. Zan zo in kafa life, ina yabansa, ina komai. Amma dare ɗaya mutumin nan ya zo ya yi rubutu a kaina. Ni da Sayyada Sadiya Haruna har daga yanzu mu ba husband and wife bane. Hakan fa bai dame ni ba da part, saboda gaskiya ce. Amma me na cewa kar a sake haɗa ka da ni? Sannan kowa ya san ni, ni yar tijara ce, ina zuwa ina wa mutane abu. Who are you? Ka zace da na yi shiru.
Tsoro ne? Ai an faɗa ma a wani live. Ai ta haɗu da wanda ya ci uwarta. Ai abin da take wasu G Fresh bata isa ta mishi ba. Ai wannan guru ne. Mu zuba. Ai abin da ma zan maka idan ka ci gaba da manipulating ɗina ta bayan fage.